Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, 'yar mulki da girma kike.
Ba da nan ya biyo ba? Eh. Kai da kai wannan kwararan. Wayoyi.
Eh.
Ka fita nan wajen.
Ba matsala.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Dan Allah ka kashe ni.
Ka gaya mu waye turo ku?
Jafar Dogari shine ya aiko mai ce mu a shi jakar da ke hannunka. Shi ma sako ne daga gurin Gimbiya. Ta ce idan kamar ta wurin kai mu kashe ka. Dan Allah dan Annabi ka kashe ni.
Shawaran da zan baka Bilal, kada ka bari mai martaba ya san wannan maganan, saboda da zaran ya san wannan maganan, Gimbiya za ta fuskanci mummunan hukuma a gurin mai martaba. Kuma kaga idan ya mata haka, sarauniya ba za ta ji daɗi ba, abin ba zai mata daɗi ba. Kaji?
Na fahimce ki da kyau, jakadiya, kuma ni ma zan matsa bakina. Kuma ni ma ina tausayin sarauniya, saboda idan mai martaba ya ji wannan labarin, Wallahi zai ɗauki mataki mai tsauri a kanta.
Gaskiya.
Kuma abin tambaya ma shine, Jakadiya, an rasa laifin da sarauniya ta ma mai martaba yake sha da ita wannan ruwan gumbar da yake yi.
Ba za ka gane ba. Ba don komai ba, saboda abin sirri ne. Kuma ba lallai bane ka san shi a halin yanzu da ake ciki. Kawai ka bar magana.
To shikenan. Jakadiya, ga maganin.
Allah ya taimake ki.
Jafaru, tashi mana.
Allah ya taimake ki.
Ina fata dai mun yi nasara.
Allah ya taimake ki. Wallahi ba mu samu nasara ba. Sai dai ma asirin mu da ya tono.
Asirin mu ya tono? Garin yaya asirin mu zai tonu? Ba mu yi nasara ba kuma asirin mu ya tonu?
Allah ya taimake ki. ‘Yan daba guda huɗu na tara masa, kuma suka zo min da labarin cewa ne ku bar shi a raye? Ba ca ne ku kashe shi ku jefa shi a cikin rafi ba?
Ai har mun kewaya shi. Za mu zare mai numfashi. Kawai sai muka ga na jiyamu yayi yawa kawai. Jama'a sun fito kawai. Kawai sai muka tsallake muka ware kawai.
Dala kai mun shiru da Allah. In banda ku sa karkaru ne, kun taba gani an kashe mutum a cikin gari? Ba bayan gari ake zuwa a kashe mutum ba?
To yaushe ne zai je bayan garin?
Ya shugabata, kin ji abin da ya faru. Amma menene mafita?
Sha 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 irin ka.
Allah ya hutu zuciyarki.
Menene mafita? Ka jira zaka ga menene mafita. Wuce ka bani wuri.
Allah ya hutu zuciyarki.
Kuma ka jira ka ga abin da zai biyo baya.
Allah ya hutu zuciyarki, godiya nake yi. Allah ya hutu zuciyarki.
Gimbiya Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, ‘yar mulki da girma kike.
Allah ya ƙara miki lafiya. Asirina ya tonu. Ina neman mafita a gare ki. Na tura mazaje su je su kashe Bilal. Su an so min saƙon wurin sarkin maharba. Kuma na tabbata labari zai kai gurin sarki.
Gimbiya, ban faɗa miki cewa kai ki shiga faɗan da babu ruwanki ba? To ki jira ki ga abin da zai biyo baya.
Allah ya huci zuciyarki. Ina neman alfarma a gurinki. A cikin hukuncin da mai martaba zai yanke a kaina. Don Allah ki nema min sauƙi a ciki.
Tashi ki fita min daga nan. Zan yi magana da Jakadiya. Ki fita na ce!
Allah ya ƙara miki lafiya sarki. Tashi Safara'u.
Allah ya ƙara miki lafiya magajiyan sarki mai martaba, Sarki Suleiman, sarkin musulman ƙasar Azurfa.
Safara'u, duk inda aka yi kin zo min da wani labari.
Kwarai kuwa akwai labari, amma mara daɗi. Ɗazun nan bayan rabuwanki da Jafar dogarinki, wasu mutane guda huɗu wanda ba a gane fuskokinsu ba, suka kama shi suka tafi da shi.
Ga maganar sarauniya ya fito. Dama ta ce na jira na ga abin da zai biyo baya. Ga abin da ya biyo baya. Duk yadda aka yi, mai martaba ya fara ɗaukan mataki a kaina.
Na san kafin safiya kashina ya bushe.
Ki kwantar da hankalinki uwar gajiyayyu, ni na san babu abin da zai same ki. Domin na ji zancen Jakadiya da Bilal.
Ina tausayinka, ina raga maka, amma duk ranar da ka faɗa tarkona, za ka yi da na sanin bari na a raye, domin sai na maka mummunan kisa gilla.
Allah ya ƙara maka lafiya. Sai an yi haƙuri ba. Ka san shi rayuwar nan ranka shi daɗe sai da haƙuri. A dai ta haƙuri a ƙara akan wanda ake da shi da.
Jakadiya.
Ranka shi daɗe.
Duk irin kulumbotan da ake, duk wani shirye-shirye da ake, duk wani kisisina da ake, na sani. Kuma ta Allah ba ta taɓa ce. Ba abin da za ta iya yi da ni, ba abin da za ta iya yi da Bilal. Mu mun dogara ga Allah ne. Bilal ya dogara da Allah ne. Saboda haka duk wa'ansu abubuwa da ake suna ɓata ma kansu lokaci ne. Tana ɓata ma kanta lokaci ne. Allah muke roƙo a gare shi ya mana jagoranci. Kuma alhamdulillah muna ganin jagoranci na gari, dan zuciyarmu ba ta nufin kowa da mugun nufi. Wanda kuma duk ya nufi ni da mugun nufi, ko ni ko Bilal ko wannan masarauta.
Allah ya mayar masa da shi kansa. Kowa ya. Ranka shi daɗe. Saƙon da ka aiki Bilal ya je karɓo gurin sarkin mahalba shine ya karɓo ya ce ga su in kawo maka.
To a kai ma likita ya gwada ya sarrafa magunguna kamar yadda aka saba yi. Bayan haka a gaya ma waziri da Galadima, in Allah ya tashe mu lafiya akwai zama da zan yi da su.
Me yasa zaki min haka? Ki bar abin da babu ruwanki, shi yafi dacewa da ki. Kar ki shiga faɗan da babu ruwanki. Domin duk sanda mai martaba ya fahimci cewa ke ma kina ciki, ba za ki ji daɗi ba.
Allah ya ƙara miki lafiya ya shugabata. Allah kuma ya yaye miki matsalar da mai martaba ya saka ki a ciki. Yaushe zuciyata za ta iya jure yadda mai martaba yake cutar da ke da ruwan guban magani? Wallahi ina kyamar wannan halin da mai martaba ya saka ki a ciki.
Idan kika yi haƙuri, wata rana sai labari. Kuma ki zuba ido, ranar ramuwar gayya tana nan za ta zo.
Allah ya ƙara miki lafiya ya shugabata. Jakadiya tana waje tana neman izinin shigowarta. Allah ya baki lafiya.
Allah ƙara miki lafiya. Labari ya ishe ni kina nema na cikin wannan dare. Da dai fatan lafiya da ranki shi daɗe.
Jakadiya.
Ranki shi daɗe.
Na san ki amintacciya ce a gun mai martaba.
Kwarai da gaske.
Kuma ke amintacciya ce a gona.
Wannan haka yake, maganan ki dutse ba kanki tsaye, ranki shi daɗe.
Don haka ina son ki faɗa me mai martaba ke shiryawa a kaina.
Babban magana. To wallahi tallahi daga Allah kin ga ba wani, Allah shine ɗaya. Mai martaba bai shirya komai a kanki. Illa kawai bibiya yake shi ma ya ga me kike shiryawa a kansa. Kawai abin da na sani kenan. Kuma ba zan miki ƙarya ba cikin wannan al'amarin.
Galadima. Allah ce. Ina ji a jikina zan yi sarautar garin Azurfa. Domin ina hangowa sarki har ya koma ga Ubangijinsa ba zai taɓa samun magaji ba.
Gaskiya ne waziri. Alamu sun nuna. Ranka ya daɗe, da Allah na yi wata tambaya.
Galadima.
Ranka ya daɗe.
Faɗi tambayarka. A shirye nake na amsa maka ita.
Ranka ya daɗe, tun da ka san za ka yi sarautar wannan masarauta tamu ta Azurfa, menene dalili?
Galadima.
Ranka ya daɗe.
Ka ganni nan? Ba na bacci yayin da kowa suke bacci cikin dare, domin ina buƙatar duniya. Zan iya aikata komai don ganina akan wannan sarauta ta garin Azurfa. Kuma ina so ka sa a zuciyarka, daga lokacin da na zama sarkin garin Azurfa, kai zan naɗa wazirina.
Ni kai na Galadima. Allahu akbar. Allah shi taimaki waziri. Allah shi kare ka waziri.
Allah shi ƙara maka lafiya da kaifin basira malam.
Bilal.
Na'am.
Ina mahaifinka yake?
Ai tun sassafe ya kai ma waziri ziyara.
Masha Allah. Na ji daɗin haka kuwa. Wato Bilal, dama ina son in yi wata magana da kai a sirrance.
To malam.
Kuma ko mahaifinka ba na so ya san wannan magana.
To malam, yaushe kake so ka gani kenan?
Abin da za a yi, duk lokacin da na shirya zan sanar da kai, sai ka zo ka same ni.
To malam.
Na gode.
Na gode, Allah saka da kai.
Allah ya ƙara ma lafiya. Ranka daɗe, ga maganin na kawo.
Ki ba gimbiya.
Ranka daɗe. A yi haƙuri. A ƙara haƙuri ranka daɗe.
Jakadiya, kin san bana magana biyu, magana ɗaya nake tak. Ki bada!
Allah ya taimaki ya shugabana. Kan laifina ya shafi na ɗiyata. Da ka bani na ƙarasa da shan maganin nan haka.
Dakata! Ban ce ki sha ba. Miƙa wa mahaifiyarki. Ki sha maganin don mugun nufinki, ki wanke shi a zuciyarki.
Na gode ya shugabana. Allah ya ƙara muku ƙarfin adalci.